Yana da kuɗi kuma ga mulki, sai a zo ana baka labarin kuɗin shi da yadda yake da mulki. Daga ƙarshe sai a rihe ma, sai a ce kuma bai da aure. Kaga da an ce bai da aure, sai ka ji kimar shi bata kai ba. Kenan kaga ashe kimar mutum na kaiwa a lokacin da mutum yake da aure. Sannan ita wannan kimar, gwalgwadon yawan aurenka kuma gwalgwadon kimar ka har ga Allah Maɗaukakin Sarki. Mai mata biyu ya yi mai mata ɗaya, mai mata uku ya yi mai mata biyu, mai mata huɗu kuma ya yi mai mata uku. Haka Allah Maɗaukakin Sarki wato yake ɗaukaka darajar mutane. Shi yasa manzon Allah tun da ya yi kowa, sai Allah ya sanya shi mata tara ma ya zanna, ya auri mata 11. Manzon Allah ya zanna da tara baki ɗaya, kuma aka ce shi kaɗai ne zai haka. Me yasa? Saboda ai wanda ya fi ku yawan mata shine wanda kuma ya fi ku daraja auren Allah. To kaga shi manzo Allah ya fi kowa yawan mata a cikin al'ummar shi, kaga ba wanda ya kai shi daraja kenan. Kenan gwalgwadon yadda kake da yawan mata, gwalgwadon yadda daraja ka take. Amma dai ita shi wannan magana sha'anin gwalgwadon yawan ka kuma gwalgwadon yadda zaka iya adalci. Dan ka'ida Allah ya ce idan za ku iya adalci, ku auri guda biyu, ku auri guda uku har huɗu. Amma idan kun san ba za ku yi adalci tsakaninsu ba, to ku auri ɗaya sai ku zauna. Ya yi sauƙin sha'ani. Idan kasancewa ba ka iya cewa ba ka iya taushe ma zuciyarka wasu abubuwa tsakaninsu su biyu, to ka auri guda ɗaya. In ba haka ba kau, manzon Allah ya ce duk wanda ya auri mace ɗaya ko ya auri mace biyu ko sama da biyu, sannan ya karkata akan ɗaya ya bar sauran, kuma abin ya hito hili, to ran tashin alkiyama in dai bai tuba akan wannan ba, ya gyara har ya mutu a haka, to zai tashi, zai wayi gari a tashi alkiyama yana mai ɓarin jikin shi ya shanye. Da kaga ashe ka'ida shine adalci. Abu na 11, shi aure yana sa natsuwa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi cewa.